Fita zuwa rumfa ya shiga ɗaki ya fita. Wani ya ga a tsakar gidansa kawai yake dawurwura ya kai ya kawo. Ai sai sarki ya ce, to lalle ba mu da mafita. Ai gari na wayewa sai suka zama jajaye jajawur, suka ga sun zama jajaye. Sai sarki ya ce a je a kirawo masa masu imanin nan, a fito masa da su. Bayan an fito da su, aka ga yadda suke ba su canza ba. Sai sarki ya ce, kai, wai yanzu ina mafita? Sai waɗannan masu imani suka ce, ai Allah fa ba zai janye azaba ba har sai kun yi ina ba, kun yi imani, kun koma zuwa ga Allah baki ɗaya. Suka ce, to ta wace hanya? Sai waɗannan mutane suka ce a yi sujjada a faɗi gaban Allah, yara kar a ba su abinci, jarirai kar a ba su nono, dabbobi kar a ba su abinci, kada a ci kada a sha, kowa ya sujjada ya faɗi gaban Allah, kada wanda ya ɗaga har sai Allah ya yaye wannan musifa. Amma fa ku sani, Allah baya duba da bakinku ko ayyukanku, Allah yana duba ne da abin da zuciya ta ƙudurce. Sai sarki ya ce, to mutane na, kada wanda ya munafunce ni, kada wanda ya ince ni, kowa ya faɗi ya imani, ya sujada, ya imani da Allah. Ka ji fa sarkin da yake cewa a zo da masifa, amma da ya ga bala'i ya taho, cewa yake fa kar a yaudare shi, kada a ha'ince shi, kada a munafunce shi. A ƙarshe Allah subhanahu ta'ala gari na wayewa sai suka zama baƙaƙe wani. Ai da masu imanin da mutanen alƙaryar Ninawa gaba ɗaya aka yi sujjada. Allah subhanahu ta'ala kawai sai ga wani hadari ya taso, suka ji wani irin rugugi, suka ji wata irin tsawa, a tunanin su ruwa za a yi. Ai daman Annabi Yunus ya ce ba ruwa za a yi ba, masifa ce narkarkiyar darma Allah zai narka ta a kansu. A ƙarshe mai faru? Ai suka faɗi. Allah ya ce, Jibrilu, ai ƙasa ƙasa da wannan darmar, su ji tiririnta, su ji ɗuminta, su san Allah ni in na kama bawa baya kuɓucewa. Ya akai? Ai Jibrilu ya yi ƙasa ƙasa da ita, ya yi ƙasa ƙasa da ita, suka ji wani irin tiriri, suka ji tana zaɓaɓɓaka yadda ka san ka ɗora talge wuta ta ɗumama wannan talgen, yana zaɓaɓɓaka, yana zaɓaɓɓaka, haka suka dinga jin zaɓaɓɓakan wannan darma. Ai Allah subhanahu ta'ala ya ce, Jibrilu, ka yi musu ƙawanya da ita, ka kewaye su da ita, su san ni Allah in na kama bawa baya kuɓuta. Ai Jibrilu haka ya musu ƙawanya, ya kewaye su da wannan darma. Ai suka dinga jin tururinta, suna jin ɗuminta, suna jin zaɓaɓɓakarta. Sarki ya ɗago ya ce, ya ku waɗannan masu imani, shin Allah nan baya abuwa ne? Suka ce, kai, Allah fa ba a gaya masa irin wannan maganar, kai shiru, ka koma ka faɗi kai sujjada. Ai sarki ya sujjada. Allah subhanahu ta'ala da ya zuba zukatansu gabaki ɗaya, ya ga gaba ɗaya sun yi ina ba, sun ko dawo zuwa ga Allah. Allah ya kalli zukatansu, ya ga gabaki ɗaya sun yi imani. A ƙarshe Allah ya ce, Jibrilu, wannan narkakkiyar dirma a zagon yadda ita ta koma ƙarƙashin ƙasarsu, ya zama wannan kuma shine sanadiyyar arzikin ƙasar baki ɗaya. Ai haka akai. Ai Jibrilu ya narkar da ita, ya zagon da ita, ya mai da ita ƙarƙashin ƙasar. Ai sai zama wannan shine silar arzikinsu. Annabi Yunus bin Mata shine annabin da duk al'ummarsa gabaki ɗaya sun yi imani, babu wani mutum ɗaya wanda bai imani ba. Ai bayan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, alƙaryar Ninawa sun yi imani. Shi kuma Annabi Yunusu yana can saman duwatsu, ya san iwar haka Allah ya halakar da alƙaryar nan baki ɗaya. Ai yana zaune kawai sai ga wani tsoho ya taho da sanda, ya fito daga cikin alƙaryar, tikis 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 yana tafiya. Ai Annabi Yunus kawai sai gangaro daga saman duwatsu, kawai sai ya zo sai ya samu wannan ainihin dattijo. Sai ce, ya kai wannan dattijo, daga ina kake? Sai ce, daga alƙaryar Ninawa nake. Sai Annabi Yunus ya ce, me katarar Allah ya yi ga mutanen alƙaryar Ninawa? Sai ce, ta ai suna nan cikin aminci, suna nan cikin walwala da annashuwa, suna nan ma suna neman wani ana ce masa Yunus bin Mata, ya fito ya ce musu shi annabin Allah ne, ya yi musu ƙarya, ai yana suna nan suna jiransa. Annabi Yunus sai ce, gaskiya ne dattijo, na gode. Ai dattijo yana tafiya, Annabi Yunus kawai sai ya koma saman duwatsu. Ashe wannan dattijan ba kowa ba ne ba, shedan ne.
Shaiɗan ne la'anannan Allah. Ai Annabi Yunus yana komawa kawai sai ya ce, ya Ubangiji, ka ce za ka halakar da mutanen nan, ya Ubangiji, ba ka halakar da su ba. Ai sai ga Jibrilu ya zo ya ce, ya Annabi Yunusu, Allah ya ce shi kake wannan fusatar, Allah ya ce ka san abin da shi bai sani ba. Ai Annabi Yunusu kawai sai ya faɗi ya sujjada, sai ya ɗago sai ya ce, ya Jibrilu, ice ko dai Allah bai fushi da ni ba. Sai al Jibril ya ce, ai da Allah ya yi fushi da kai, da Allah bai aiko ma da wannan saƙon ba, amma Allah ya ce akwai kafara da za ka yi, za ka yi wani kurkuku, kai ba a sama ba, kai ba a ƙasa ba. Sai Annabi Yunus ya ce dinga tunanin wannan wani irin kurkuku ne, ni ba sama ba, ni ba ƙasa ba. Sai Jibril ya ce, ya Annabi Yunusu, za mu hau wannan ƙoraman Ninawa, a ƙoraman Nilu, a wata ruwayar teku, za mu tsallake bakin gaba. Sai Annabi Yunus ya ce to. Ai sai suka tare wani jirgi, su masu jirgin ba sa ganin Jibrilu, amma shi Annabi Yunus yana ganin Jibrilu. Haka suka hau wannan kwale-kwale suna tafiya, sai da aka je tsakiyar ruwa, sai wani kifi da ake ce masa Bahamutu, ai kawai sai ya fito, sai ya ɗaga bakinsa, duk girman haƙorin wannan jirgin ya kai tsayin dabino da kaurin dabino. Sai ya taso saman ruwa shi kifin, ya tsaya ya buɗe bakinsa haka. Ai yana buɗe baki sai Jibril ya ce, to ya Annabi Yunusu, Allah ya ce cikin wannan kifin zaka shiga. Sai Annabi Yunus ya ce, ya Jibrilu, a shiga cikin kifin nan, kalli fa'orarsa. Sai Jibril ya ce, ƙwarai da gaske ciki zaka shiga. Ai Annabi Yunus ya tafi zai tsalle ya faɗa, ai kawai sai ya fargaba faɗawa, sai ya dawo. Ai Jibrilu kawai da ya kama Annabi Yunus kawai sai ya jefa shi cikin wannan kifin. Ai wannan kifin yana haɗiyar Annabi Yunusu kawai sai lum, kawai sai ya ƙasa. Ai bayan ya yi ƙasa, masu waɗannan kwale-kwale ai kawai sai suka dawo baya, sai suka rinka tunanin ai Annabi Yunusu ai ya halaka, ai Annabi Yunusu kifi ya haɗe shi ya mutu baki ɗaya. Ai Annabi Yunusu yana shiga cikin wannan kifin sai ga wata irin shimfiɗe da duma, ashe hanta kifin ce. Ai Annabi Yunusu yana hawa wannan ya dinga tafiya, yana tafiya, sai da ya tafiya kwana 40. Ai kawai sai ya ajiye goshinsa. A wata ruwaya aka ce a'a, ai goshinsa ya ajiye a cikin wannan kifin kan wannan hantar, sai da ya kwana 40 yana sujjada. A cikin kwana na 41 Annabi Yunus ya ce, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Ai Annabi Yunus yana faɗar wannan kalma, ai wannan kifin sai ya ji kamar ya haɗi guidan garwashi, ya kiɗima ruwan nan, ya dama ruwan nan, ya hautsina ruwan nan. Ai wannan kifi ya ji wani irin abu a cikinsa. Ai yana zuwa kawai bakin gaɓar ƙorama, ai kawai sai ya aman Annabi Yunusu. Ai yana amansa, ai Annabi Yunusu kawai sai ya fito daga cikin wannan kifin. Yana fitowa kai in datse dai Annabi Yunusu, an ce dab da magriba ne, aka ce dab da isha'i ne. Annabi Yunusu kawai sai ya tashi, sai ya yi sallah, ya yi nafila, godiya ga Allah, Allah ya karɓi kafararsa. Shi yasa wannan sallah sai Allah ya ɗauke ta sai ya ba wa al'ummar Annabi Muhammad. Allah ya ce na ba ku sallar isha'i. Kamar yadda Allah ya ɗauki magariba, sallar Annabi Yaquba, ya ba wa al'ummar manzan Allah, sai Allah ya ɗauki sallar isha'i ta Annabi Yunusa, sai Allah ya ba wa al'ummar manzan Allah. Ai Annabi Yunusa bayan yayi wannan sallah, gari na wayewa, Annabi Yunusa kawai sai ya ga wani makiyayi yana kiwo. Sai Annabi Yunusa ya gangaro ya ce, ya kai wannan makiyayi, kai ɗan wata alƙarya ne? Sai ya ce, ni ɗan alƙarya Ninawa ne. Sai ya ce, to ka je ka samu mutanen Ninawa, ka ce musu Annabi Yunus bin Mata ya dawo. Sai ya ce, a a a a a, ai Annabi Yunus bin Mata wasu masu kwale-kwalen jirgi sun ce wani kifi ya haɗiye shi ya mutu, ya yi kaza kaza da kaza, yau kwana 41 kenan ba maganarsa. Sai ya ce, ni ne Annabi Yunus Mata, ka je ka samu mutanenka ka gaya musu. Idan ka je ka gaya musu suka iya da su, sai suka iya da kai da kai akan abin da ka zo ka gaya musu. Sai Annabi Yunus mata sai ya kirawo ɗaya daga cikin dabbobinsa ya ce, ike ya ke wannan dabba, idan ya je ya gaya mutanensa, idan sun ƙaryata shi, ke ki gasgata shi. Ai Annabi Yunus yana sakar wannan dabba, ai wannan makiyayi kawai sai tunanin tunda na ga mutum a bakin ƙorama, ko dai aljani ne. Ai wannan mutumi yana tafiya, idan dabba ta yo kusa da shi sai ya koma nan, idan ya yo nan dabba ta yo nan sai ya koma nan. Sai da ya je Cikin alƙaryar Ninawa. Yana zuwa ya samu mutanen Ninawa, ya ce, "Ya ku mutanen Ninawa, Annabi Yunus ya ce in gaya muku ya dawo, in ba za ku yarda da ni ba, wannan dabba za ta gaskata ni." Sai suka ce, "Ai ba ma sai mun nemi gaskatawar dabba ba, mu mun yarda, mun yi imani da Allah. Kai jama'a, a zo a je a tira Annabi Yunus bin Ta." Ai ana towa aka tira Annabi Yunus bata ya dawo cikin alƙaryar Ninawa. To yanzu mu kwana a cikin alƙaryar Ninawa, kamar yadda na faɗa, ɗan ya fitowa zami, ɗan tsakurowa zami da aka a tarihin Annabi Yunus bin Mata. To yanzu Annabi Yunus bin Mata ya dawo cikin alƙaryar Sininawa, mutanensa sun yi imani baki ɗaya. To mu dawo wajen Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Yanzu Annabi alaihi salatu wassalam ya bawa Addasu labarin yadda alƙaryar Ninawa ta kasance da Annabi Yunus bin Mata. Ai wannan Addasu kawai sai ce, "Ya Annabi Muhammadu, kai min izini na sumbata ninka." Sai Annabi ya masa haka, ya sumbanci hannun Annabi, ya sumbanci takalman Annabi, ya ce, "Yi min izini na sumbanci kanka." Annabi ya masa haka, ya sumbanci gashin kan manzon Allah. Ai waɗannan 'ya'yan Banu Rabi'ata baƙin da suka ce, "Kai, ai wannan yaron naku ina ganin fa ya taɓe, ba kwa ganin abin da yake zuwa yake wa wancan mutumin?" Ai suka kira su, "Kai Addasi, ya ka zo, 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 me ya alaƙar ka da wancan? Daga an ce kai masa nono na inibi sai kai kaza, kai kaza." Sai Addasi ya ce, "Ai ni na gano a duk duniya yanzu ba mu mutum kamar wannan, wannan na yadda annabi ne, babu annabi kamar sa." Suka ce kaza kaza da kaza. Ai wannan adda suka ce za su kore shi, ya ce, "Ba matsala, ni kawai zan bi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam." Addas ya biyo Annabi, Annabi alaihi salatu wasalam ya taho da shi da Zaid bin Harisata da wannan Addasin. Ai Annabi yana zuwa a hanyar su sai kasuwa tana ce, Annabi sai ya tsaya a cikin wannan alƙarya, a cikin wannan kasuwa. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya fara wa'azi, yana wa'azi, yana wa'azi. Sai ga wasu mutane daga mutanen Yasriba, akwai As'ad ibn Zurarata, sannan akwai Jabir bin Abdullahi, sannan akwai kai mutum huɗu ne dai a taƙaice daga mutanen Yasriba. Sai shashinsa yake cewa da shashi, "Kai, wai wannan ba shi ne annabin ba da mutanen Yahudawan Haibara, Banu Nabiri, Banu Ƙainuka'a, Najarana suke ba mu labarin zuwansa ba?" Sai suka ce, "Eh, ai wannan shine." Ai suna ƙarasowa wajen da Annabi yake, suka karɓi imani, suka karɓi kalmar la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu Rasulallah alaihi salatu wasalam. Suka yi imani, suka ce, "Mu mutanen Yasriba ne, ya ɗan Abdullahi, ya ma'aikin Allah, idan ka yi mana izini za mu je alƙaryar mu can ainihin Yasriba, mu ɗan kai wannan addini a tallata shi, ko za a samu masu imani." Annabi alaihi salatu wasalam ya yi musu wannan izini. Ai waɗannan mutanen Yasriba suka dawo zuwa Yasriba. Ai Annabi alaihi salatu wasalam ya dawo a hanya kafin ya ƙaraso garin Makka.